BBC ko Deutsche Welle. Lokacin da Boko Haram ta tashi, to sai ta fara shigowa, ta fara tuttuɗowa a Niger. To sai BBC sun kai wani rahoto, ina zaton ko BBC ko Deutsche Welle ne, tsakankanin waɗannan rediyon guda uku, Deutsche Welle, BBC da Radio America. Sai aka zo ana ɗan irin binciken nan da ake, sun kai wani ɗan rapport nasu. Sai aka tare wani mutum, aka ce lokacin ana jin birbishi ne Difa an kai wannan abin, aka ce mun ji kamar labarin kuna son ku haɗe da 'yan Boko Haram na Najeriya kuma ku tada fitina a nan Nijar. An gane ko? Kaga wanda adda tsoro, lokacin abin bai fara ba, ba fara a takdifa ba. Kun san abin da ya ce? Bai majin Hausa da kyau, dan uwanmu ne bare bari. Ya ce ƙwarai kuwa, tana samun 100,000, tana samun kasiya, tana bari ne? Allah, tana samun 100,000, lokacin 100,000 suna da tsada. Tana samun 100,000, tana samun kasiya, tana bari ne? Wai ma'ana an ba shi 100,000 haka kawai sagaga, an ba shi kasiya kyauta. Kenan idan aka ce je ka yi, mi zai yi? Mi zai yi? Shi yasa yana son a yi yaƙin ta'addanci. Yaƙi da ta'addanci karatu ne mai girma wanda ya kamata za a ba da waɗansu shawarwari, amma dai alal akalla abin da zan iya cewa, dole matasa sai an samun musu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da na faɗa. Dole sai da karatu na addini da na boko, sai da sana'a, sai da kiyo, sai da noma, sai da aikin hannu, sannan ake iya yakar wannan aƙida. Na biyu, dole ne sai an sa malamai ciki, domin matsalar su ba matsala ba ce ta a kama su a liƙe, wannan bai sa wasu su bar wannan aƙida, balma in sun hito suna iya komawa. Dole shubha ce aka sa musu a kai, sai an ba malamai dama su tattauna da su, shubuhar da suke takama da ita a warware musu ita. To lokacin da an kai maganin, domin wani virus na annan cikin kawunan su, sai an yi ansa antivirus na Qur'ani da hadisi, an shahi wannan banda. Allahumma amin. Sannan duk wata mummuna aqida za ta iya fisgar ka a yi amfani da kai ta hanyar da bata dace ba. Wani malami yake cewa duk al'ummar da bata gina makarantu ba, muna ji da kyau, in an ce makarantu ba sai makarantu waɗanga ba namu na Qur'ani, a'a, da makarantu na addini waɗanga na islamiyya da kuma na boko. Ya ce to ta gina gidan kaso mai yawa. A in ba ku gina makarantu, ba ku taimaka ma makarantu, to ku gina gidan kasu, domin matasan nan za su taso, in ba su da ilimi na addini da na boko, ba su da sana'a, ba su da aikin yi, mi za su yi? Su za su yaƙe ku. Kuma lokacin da ƙarfinsu ya kai, ba ka iya gaba da gaba da ƙato. Kai ka tsuho shekara 50 ko 60, ɗanka ya taso mai shekara 18, ƙaton ƙaddara ya ci ƙarhe, ya ci ƙarhe, abin suke ce ma ƙarhe altar ya ja nyabbe, dama tiyoyi na suka sawa da daddare a kama ɗauka ƙarhe sai su bahin tayi. Kai ka taho da abin nan zaka sallar asuba hakan ga ɗan duke duke, ƙato ya toshi na haka, sai ya sa ka haɗa ya dugu shi ka ci kansa. Shi yasa idan kuka sa 'ya'yanku makaranta suka yi karatu, suka yi ilimi, wallahi ba sai kun yi musu wata magana ba. Yana daga cikin abin da yasa wani professor a ƙasar Faransa, France 24 sun kai wannan émission. Kun san Faransa tana da wani abu, manya-manyan masana na kowane ɓangare galibi a shekara so ɗaya ne ake ganin su. So ɗaya shikenan. Yana da wahala ka gansu so biyu in ba wata matsala ta zo ba. Akwai manya-manyan masana na langue, na littérature française, wanda ake kira les immortels, mutum ne 40 waɗanda adda kujera ta dindindin a Académie française. Les immortels ake ce musu, waɗanda ba su mutuwa. Ba ana nufin ba su mutuwa ba, a'a, in wani ya mutu cikinsu za a binciki wanda ake ganin zai iya moye gurbinsa a ɗora shi. Wanda Léopold Sédar Senghor yana daga cikin wanda sun kai zama wannan wurin. To akwai kuma majalisar su ta sociology. To wannan ta sociology, ranar da ta je France 24, ɗaya daga cikin manya-manyan profesoci na sociology na France, wanda duk duniya kun san France Tana daga cikin ƙasashen da a ilimin sociology sun shiga gaban Turawa har America.